Ku daina bincike kai ta bin mutum. Kuma Musa sallallahu yana ta ku daina bincike, ku daina bin mutum. Duk wanda ya bi mutum Allah kuma zai bi shi. Duk wanda Allah ku ya bi shi Allah zai kama shi. Zaka iya bi na kai ta gulman ka ƙarya ne ba ka kama, amma Allah in ya sa ka gaba ya bi ka to zai tona maka asiri. To ya Allah baka san Allah ya tona maka, kai ma kar ka nemi tona wani bawan sa asiri.
Haka ne.
Kuma dukkan mu nan bayan Allah, dukkan mu matsayin mu ɗaya ne a wajen Allah.
Na'am.
Karka ce wannan ka fi shi ko na ba, duk wanda ka ji tsoron Allah kawai. Masu yafiya wa juna, masu kiyayewa, masu girmama junanmu.
Na'am.
Kuma Allah ya ce ya halicce mu, sannan ya san abin da muke tunani ma cikin zukatan ma to wasu Allah ya ce nanu aqrabu ilaykum.
Sani Na'am.
Allah ya ce ya fi kusa da mu fiye da wannan da yake
Na'am.
Komai kake Allah yana gani.
Haka ne.
Yanzu ko abu za ka yi na laifi, in ka san wanda za ka yi laifin zai ganka, ai ba za ka yi ba ko? To Allah yana ganin ka. Amma shi daɗin Allah ya ce in kai ka tuba zai yafe maka.
Na'am.
Shi Ubangiji yana jin duk abin da ake. Allah ya ce ba abin da za ka faɗa, ba abin da zai fito bakinka. Akwai masu gadi guda biyar ke wati masu rubuta, mai rubuta da laifi da mai rubuta abin da za ka yi suna gani. To ya zama kullum takardarka alheri za ka yi gaban Allah. Kuma ka dubi wannan daɗi yanzu daga safiya zuwa yamma, in ka ce za ka yi alheri sai a rubuta kamun ka yi. Amma in kai sharri ba za a ma rubuta ba, za a ce mala'ikan dama da yake shine mai mulki ya ce ka bari dai ka gani ko zai tuba. Har sai ka kai yamma baka ce astaghfirullah ba, baka ce subhanallahi ba, ko baka yi wani aikin Allah ba ne, sannan a rubuta maka laifi. Amma in ka tuba duk sai a yafi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Na'am.
Allah duba da wannan taro na zikirin Juma'a da aka saba yi shekara a ƙasa, a duba da yadda shekarar aka shekaro bana, zikirin Juma'a ta kusa a ciki wacce aka shirya a yau.
Na'am.
To alhamdulillah, zikirin Juma'a yanda aka saba da mu babban godewa Allah da za mu yi shine da Allah ya bar mana shehi a cikin mu, muke ganin sa, muke jin daɗi. Yana cikin manyan-manyan sahabban Shehu Ibrahim radiyallahu Ana karantawa dai a tarihi.
Radiyallahu ta'ala. Haka ne.
Ana karanta ana ce sahabban annabi, wannan ya ga annabi, wannan ya yi wa annabi hidima, wannan har aka ce duk wanda aka haife shi ko ganin annabin yayi, kan kawo shi gaban annabi komai ya yake sahabi ne.
Na'am.
To saboda darajar su kuma ya fi darajar wanda ba sahabi ba.
Na'am.
Allah nuna maka cewa Allah ya bar maka irin su shi kai fa direct fa kenan fa ka zama tabi, tunda kaga wanda ya ga Shehu Ibrahim, kaga sahabi Shehu. Ba maganan wasa ba ne, mu abu ba wasa ba ne, akan gaskiya muke, kuma ba wani ruku ba ne.
Na'am.
Qur'ani ne da hadisi da gaskiya, duk abin da muke abin da Allah ya ce, babu abin da zaka zo ka ce wanda mu zaka ce mun yi ba Allah ba ne. Kai kake rudunka in ka ce mun ce wani shehin mu mai da shehin Allah, wannan kai ka faɗa. In ka ce abin da ka faɗa kai ka faɗa, amma mu mun san mun imani da Allah guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah. Allah ma annabi kuma ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, baya na ku bi malamai. Shehu Tijjani malami ne waliyin Allah, mun bi shi. Shehu Ibrahim malami ne waliyin Allah, mun bi shi. Shehu mu Shehu Ɗahiru Bauchi malami ne waliyin Allah, mun bi shi. Abinda Allah ya faɗa muke yi. Kuma haka ba ruwanmu da surutun ka. In ka ce ma muna faɗan wani abu, wannan kai ka faɗa da bakin ka. Mu dai ba mun fito bakin mun faɗa ba. Ba wanda zai zo ya ce wani mun ce wani abu ya fi Qur'ani, wani abu Allah kai ka faɗa da bakin ka. A'a muna yin kaza yan bidiya kai ka faɗa, mu dai ban faɗa ba. Kuma in ka zo gidan ba za ka ga muna yi ba. Haka wannan shedanu ne masu ba da labarin ƙarya. Kun ji da abin da Allah ya faɗa cewa ku daina zama akan zunubi, akan zato, ku daina biye-biyen mutane. Littafi littafi mu ne na yan Tijjaniya, ba naka ba ne, ba ruwan kai baka je ka karanta littafin malamanka, saboda malaman na malaman mu.
Na'am.
Ba mai ruwanka da mu ma. Muna sallah, muna karanta alqur'ani, muna abin da muke, ka mu da littattafan mu da karatun mu, wannan namu ne. Ka gane? Saboda duk wani wanda zai zo mana ka wa ya sa kama, in dai ba ka je karanto ba don ka samu wani abu, me ka ga duk abin da ka faɗa baka fahimce shi ba. Komai ka gani a lissafin ba haka yake ba. In dai kai ba sufi ba ne, ka kai wannan darajar da za ka karanta littafin Shehu Tijjani ba, to duk yadda ka karanta shi ba ƙarya ne, ba haka ba ne, ba fasararsa ba ne. Shehu kullum yana mana yana irin bayanansa. Magana ɗaya ce ba magana da yake cewa a kashe menene, a kashe manoma a bar manoma, a kashe ma'aikata a bar ma'aikata. In ka zo ai duk rubutun iri ɗaya ne, amma ba kake jira ya baka bayani malami wanda a'a ba abin da ake nufi, a'a a kashe manoma A raya manoma. Amma an ka rubuta duk ɗaya ne. To haka ne karatun Jawahirul Ma'ani a wajen duk wanda ba su yi ba, kawai abin da ke karanta a bai san kawai ba ciki, sai an masa bayani.
Gaskiya ne.
Haka ku daina tada hankalin mu, kuma muna kiran mutane, wallahi ba wasa, ku zo ku shiga ɗariƙar Tijjaniya, wallahi ita ce mafita ila yawmil qiyamati. Duk abin da wani zai kira ka ya ce ka zo, ƙarya yake maka. Mun kira ka ka zo ka yi zikirin Allah, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka bi malami. Kana a ai to dole ne sai ka yi ɗariƙa, ai kai sallah, kai ba komai. Me yasa a malam jama'a, me yasa ka ce ai sallan jami'i ne? Me yasa ka ce ai sallan jami'i? Saboda a samu ladan jama'a, kuma a samu mai liman a gaba. Da yau ma ɗariƙar Tijjani mu shi Tijjani liman ne, mun bi shi saboda limamin mu ne. Bin sallah muke yi, ba wai wani abu ba ne. Yanzu kace a masallaci ka zo sallah, sai ka ce na zo bautawa, ka san kace ba ce kace na yi niyyar sallah ba, na yi niyyar bin liman sallah azhar, ka biye shikenan ka bautawa liman kenan. Da yau ma haka ne, mun bi Shehu Tijjani a cikin wannan zikirin Allah, shikenan ba wani abu.
Allahu Akbar.
Shedan ne kawai da mutanensa yana son ya halaka mutane ke gaya musu, wanda ya saurare su ya saurare su. Mu dai muna kira ku zo ga zikirin Allah, ku zo da salat. Kun ga yadda ƙasa ta wahala, kun ga yadda aka shiga fitina, kun ga yadda aka shiga fitina. To ba mai fitar da mu cikin fitinan nan, ba mai kawo mana daɗi, ba mai fitar da mu daga wannan wahala sai Allah. To jama'a, a zo a shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Yawwa. Ba mu wannan. Hello.
Yasa wannan zikiri da shehi ya saba kira, yana kira ne a zo a taru. In an zo aka taru, shine yau insha Allah za mu yi zikirin juma'a farko. Za mu, kamar da shehi ke faɗa, za a saka Najeriya da duniya gaba ɗaya cikin la ilaha illallah. Da niyan Allah ya kiyaye mu, za mu gama shekara lafiya. Duk fitina Allah ya yi mana ita. Yan duniya masu shugabanci wannan duniya ba har su suke yi su abin da Allah ya sa su kenan. Yanzu ka ce mai ya kai dubu ya kai 716, mai ya kai ba ruwan dan mu da shi. Haka Allah ya so, haka ake yi. Amma mu dai mu daɗin mu ba da mu aka yi ba. In mutum ya ce Allah ya isa, ba ta kama mu ba, saboda mu ba ka gane iyaka kai ba ma cikin Allah isan da ake yi, amma muna cikin rayuwa. Kuma shugabanni da suka ce aka ce su ne suke yanzu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su ikon su yi irin nasu kuma. Saboda wannan harkar su ce ba harkar mu. Mu dai harkar Allah, muna roƙon Allah duk abin da za a yi Allah ya isa, Allah ka samu a ciki. Komai daɗin abun, in dai abu zai faru a ce mun yi dalilin zuwan wani abu da za a ce Allah ya isa, to Allah ya cire mu a ciki. Amma muna tare da duk wanda Allah ya bawa mulki na Allah ne, muna roƙawa Allah ya ba da ikon yadda za a yi mulki lafiya wanda Allah ya ba su. Allah ya taimake mu. Wannan zikiri muna yin sa ne da niyyar a saka ƙasa da al'umman annabi gaba ɗaya cikin la ilaha illallah. Wanda ya shiga la ilaha illallah, qala la ilaha illallah da kala izni, wa man dakala izni amina min azabi. Yau yayi wannan tunani, Allah ya saka masa da alheri, ya kafa mana wannan alheri. Har yanzu kuke farawa ake, kun ga dai an fara a gidan sarkin Kano ne, daga can yanzu ta watsu Najeriya, kai a shekara ma ba gama zikirin juma'a shekara. Wannan yanzu mun samu zikirin juma'a a gidan sarkin Adinkan Halifa Muhammadu Sanusi, Darul Khilafa da take Wudil, wanda nan ne gidan Halifa Muhammadu Sanusi. Yanzu sun sa ɗansa Abu Yazid Bastami, wanda ya iso ma shine Halifa Muhammadu Sanusi na ɗaya. Gidansu yanzu mun ajiye can, Allah ya kai mu duk juma'a ƙarshe na shekara can za mu yi zikiri. Gode wa Allah mun shekara lafiya. Yau kuma mu zo Bauchi, mu gode wa Allah ya sa mu shekara lafiya. Allah ya ja kwanan, Allah ya ja kwanan shehi, Allah ya ba mu lafiya, ya sa mu shekara lafiya. Duk wani abin da Allah ya san cewa in mun yi zai kore mu a fadar shi, Allah kare kai mu. Abin da Allah ya san cewa in mun yi ko bai ga kanta zai kusantar da mu, Allah ya kusantar da mu. Ba mu da kowa sai Allah, ba kuma wanda ya isa sai Allah, ba wanda yake da shi sai Allah. Shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna tare da shi, muna girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan bala'i da yake shigowa, mutane suna neman a ce Allah kaza, annabi kaza. Ina zaka raba Allah da annabi? Amma ba za ka ce annabi wai yana matsayin ka gaya wa annabi komai, inda ba ka ce masa Allah ba ne. Yana da wannan matsayin sallallahu alaihi wasallam. Komai Allah ya bashi komai, saboda har Allah ya ara masa sunan nakinsa. Saboda haka annabi ba wasa ba ne, ba wai muna cewa annabi yana yi ba ne. La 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 la. Allah ke yi, amma Allah ya haɗa shi da annabi. Yasa a kira babanka mana, ko a kira wani a kiran sallah.
Ka je ka ce a kira ba kira wani ba annabin ba. Ku za kuna yi wa annabi hasada. Tun ba ya halicce ku ba ake wa annabi hasada, kuma ba za a yi ba. Shi yasa har abada zuriyan wa'annan mutanen ba su kare ba. Don kun ji wani ya zo yana rena annabi, zuriyan wa'ancan mutanen ne. Ba su daina ba. Halittan Allah ne, amma annabi ya wuce wasa.
Annabi ya wuce wasa.
Da Allah ya ce Allahu wa rasuluhu haqqu an yardu, bai ce yarduhu ma ba, yarduhu komai Allah zai kaida da ce ku yarda da shi, saboda Allah da annabi, annabi ya tare da Allah, baka raba Allah da annabi. Amma ba za ka ce me annabi zai yi, Allah ne ke yi. Ya annabi ma me ya ce? Yace Allah ne mai bayarwa, ni ne mai rabawa.
Mai rabawa.
Komai annabi ke Allah, mu duk abun da Allah zai ba mu muna roƙon Allah, duk abun da Allah zai ba mu hanyar annabi, in ba hanyar annabi ba ne ba ma so. In duk abun da bai zo ta hanyar annabi ba, a assalamu alaikum, mun yadda komai muna son ta hanyar annabi.
Sallallahu alaihi
Mu raba Allah da annabi ba, amma Allah shi ke komai. Magana a kawo ma ana cewa wannan bata taso ba, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, me ayoyin gaba me suke cewa? Sirata me? Me yasa Allah bai ce ka kuma siratan Allah mana ba, sai siratal ladina an'amta alaihim zuwa annabiyina wasiddiqina wasalihin. Misali kake ba ka ce a'a, wai dan mana Allah shine iyyaka na'budu. Kaga Allah shine, gane, Allah shine iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in.
Ba wanda ya wuce ba sai wai kaji wai mu ba za mu daina wannan tauhidin ba sai mu rubuta ba su kai annabi darajar Allah. Uzu billahi. Jama'a, ko wanda ya kai annabi darajar Allah? Babu. Ai babu. Allah Allah ne, annabi kuma annabi ne. Annabi shi ya sanar da mu Allah. In ba dan annabi ba mu san Allah ba. Allah ya ce mu bi shi. Idan za da mustaqim da kake faɗa, Allah ta siratal ladzina an'amta alaihim, su waye manya? Minan nabiyina. Waye su gaban annabawa? Muhammad. Za kuna hauka, kuna jahilci wa mutane. Ai maganar raba Allah da annabi ba ta so. Allah girma Allah, alhamdulillah, girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Amin. Ya shehu.
Maimaita abin da muke amma muna kira ga jahilai da wanda basu mutanen nan makiya annabi ne kawai sallallahu alaihi wasallam, makiya ne na manzo. Dama kuma akwai su sun zamanin annabi, akwai munafukai suna kallo makiya amma suna yi wa annabi hasada. An ya su nan nasa alama ta mun lawo sai wa annabi hasada.
Gaske.
Da babu wani ba musulmi zai taɓa cewa annabi na yin wani abu.
Gaske.
Allah yake yi, amma annabi shi ke raba.
Ni na ba da ba.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya
Amin. Amin.
Amin. Amin.
Fatiha
Fatiha ma salatul fati, kowa ya niyya. Allah ya biya buƙata.
Fatiha.